Wallahi tallahi, wanda mai bakin kiss take cewa ta aura mijinta ne, wa billahi lazi, wallahi ɗan daudu ne. Na yi maku imani da Allah da ya halicce ni, wallahi tallahi ɗan daudu ne. Ta fito ta ƙaryata, ko kuma ta fito ta bayyana fuskan shi, ko kuma ya fito ya yi maganan awa ɗaya. In dai ba ɗan daudu ba ne, na yi maku imani da Allah da ya halicce ni, na daina TikTok. Wallahi ba za ku ƙara ganin TikTok ɗina ba. Wallahi.
Shirya kullum musulmi.
Irin wannan biyayyar da take yi mini, ko a ita kaɗai ba za ta wulaƙanta ba a wannan rayuwar ta duniya. Tana zama lafiya da ni, duk abin da nake so za ta yi, wanda ba na so tana bari. Tana zama lafiya da mahaifiyarta. Dama babban matsalar ta ita zage-zage da girgije-girgije. Ita dai babun maza take yi wa.
Alhamdulillah.
Ba
Daddy na kowa kake ko kuma mommy na kowa kike, kin dai ji da bakinki. Kin dai ji da bakinki. Ki tabbatar cewa mijin da mai bakin kiss ta aura ba ɗan daudu ba ne ba, namiji ne ziryan kuma ko kamar kowane namiji da kowace mace ke buƙata kuma ke burin aura. Kai da kanka ka ji da kunnenka. Idan ka ga bidiyon nan, ka ji da kunnenka sosai da sosai. Muryarsa ba irin taka bace mai yauƙi, mai daɗi kamar bazar ƙwaila. Sannan har kai kunya baka ji? Kai ko kunya baka ji? Kai wa mutum bidiyo ɗaya, kai wa mutum bidiyo biyu, kai wa mutum bidiyo uku, kai na huɗu bai fito ya tanka maka ba, kai ko kunya baka ji? Dan kutumar ubanka, kai ko kunya baka ji? Ta fatar ga ta da ke fita ba ku ba. Ba ta yi auren ba, ba ku bar ta tun huta ba, ku bar ta ta huta ba. Ta yi auren ma yanzu ba ku bar ta ta huta ba. Kowane ɗan iska da karuwa tana fitowa tana cewa wai auren Opay ta yi, kai me zai hana kai na Moniepoint? Ai da sai kai na Moniepoint ai. Ko kuma kai na PalmPay. Tunda ita ta yi na Opay, duniya ta shaida cewa auren Opay ta yi, an ɗaura sadaki kuma kowa ya ga mijinta. Tunda ku ba kwa son na Opay, a cewar ku na Opay ta yi, ku me zai hana ku yi na Moniepoint? Domin har kai yanzu baka san matsayarka ba. Kai a tunaninka wa'innan matan da kake runguma, kake kama musu ƙugu, suke shashafa maka gaba, a tunaninka yanzu idan ka fita ka je ka nemi aure a gidansa, za su ɗau 'yar su baka ne? Ba za su bayar ba, za su ba ɗan daudu 'yarsu ba. Wallahi ba za su bayar ba. Totally, totally, totally. Ya Allah, to ni ma mai zance na ma rasa ma abin da zan ce ba. Saboda ga baki ɗayan ka ma zubin dabbobi ne da kai. Ba ka da hankali. Kun yi faɗa da ita na farko, baka taɓa cin riba a kanta ba. Ta zage ka, ta yi maka tattas, ka yi maka wani shegan cin rashin mutunci, baka iya fitowa ka kare kanka ba. Magana ɗaya, magana biyu, ka ce mata ‘yar iska, ka ce mata karuwa. To yanzu ba ‘yar iska bace, ba karuwa bace ba, tana can gidan auren ta, ta aure. Daɗin abin kana da yaya. Daɗin abin kana da yaya kuma za ta yi aure. Shin idan kai aka yi haka za ka ji daɗi? Ka fito kana kafa matan aure, kana zagin ta, kana ce mata kaza, kana ce mata auren Opay ta yi. To kai kai na Moniepoint mana. In ka san ka cika, kai cikakken namiji ne, ba ɗan daudu ba, namiji ne zirya. So nake a wannan wata da muke ci, kafin wata ya ƙare, ka fito da matar aure ka yi aure dan ubanka. Shine zan san cewa ka isa. Ni ba tsoron ka nake ji ba, kar ta san ka. Kuma baka isa ka nemo update ina ba. Duk inda za ka shiga, ka shiga fita, baka isa ka nemo labari na, saboda ni ban da aibu. Ban yi wani abin kunya na aji ba, abin kunya na ɗaya ne kawai. A ce ina fitowa social media ina raye-raye, ina rangwaɗe-rangwaɗe, shine kawai ɗan gis irin ta tamu ta karuwai nake yi. Amma ni ba ni da wani abin aibin da za ka fito ka ce wai gashi yau ni Muhammad ga abin aibu na, wallahi ba ni da shi. In kuma ina da shi, ka fito da shi. A to, da wannan ƙananan mikokin da kake sa suna yi mata bidiyo, duk ba wanda ba na ganin ku fa. Wallahi abin da yasa na raga muku ko na raga muku ne dan ba dan wani abu ba. Akwai stage da zan kai zan yi fito na fito da ku dan kan uwar ku, tunda ba ku da mutunci, ƴaƴan zina, ƴan bura uba.